Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa ba'du, ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje wannan sako ne zan aika zuwa ga 'yan uwana musulmi a game da kuma musamman zuwa ga wannan ɗan ƙalaƙatan, wato ainihin a keɓe. Ina a hali na tafiya ƙwarai da gaske, an ta kira na ana cewa ga halin da ake ciki, an ta yada sticker da cewa za mu yi muƙabala da wani ɗan ƙalaƙato, wani ne abin something, wani ne Abbas Kankiya. Na ce to ban san da wannan ɗin ba ƙwarai da gaske, ban san san da aka yi wannan ba, ban san san da aka yi wannan shirin ba. Na ce to amma muƙabalar zai zamanto eh to abin nan eh ne kuma a'a ne. Ta ɓangaren ta zamanto eh ne shine saboda ai kowa ya sani na je har Dutsen ma na yi tahaddi ma Masukatul Kazzabi, na ce ko shi ko wani gurin shi, wani yaron shi da ya yi da shi, to in ya isa ya zo mu tattauna domin su kare wannan tsiyar tasu ta ƙalaƙatanci. Na yi wannan tahaddi din. To kuma shi wannan Abbas Kankiya ɗin, ga duk wanda yake bibiyar social media ya san cewa yaro ne na Masukatul Kazzabi, kuma Masukatul Kazzabi ya yadda da shi, ya aminta da shi, har ma suna ganin cewa wani guru ne, yaro ne wanda yake tare musu wasu aikace-aikacen da yawa. Wancan dan gunguma bana shugaban shi jahili ma na gasken, kaga shi ma yayi ta masa addu'o'i, suna ganin cewa abin da wani daga cikin dai wasu malaman su haka suna ganin shi a matsayin wato ani malami ne. To kaga tunda suna ganin shi a matsayin malami ne, to ina ga ai ya riga ya cika babban sharaɗin da ake buƙata dama, ko dai su wa'annan jagororin abin jagororin batar, ko kuma a wanda suka yarda cewa zai iya tsaya a madadin su, lafiya lau, ba matsala. To kuma shi wannan sun yarda cewa yana magana ne a madadin su, kamar yadda muke gani wato ainihin sun abin takrir nasu. So da yawa abin akwai daga ina bada haƙuri ga yan uwana malamai, abin iyayena malamai, da kuma yan uwana ɗalibai ilimi, abokai da ake ta kira na daga gurare daban-daban. Wasu ma daga kanke na sha kira sosai, suna cewa wannan mutumin sun san jahili ne, sun san da san da ya fara koyon karatu ya gudu, waye waye, an san mustawan shi na ilimi cewa bai da ahliya ta mu zauna tare da shi. To ina ba ku haƙuri cewa idan har ƙalaƙata aka ce ba za a zauna da kowa ba sai wai mai karatu a ciki, to wallahi ni ban ga wani mutum ƙwara ɗaya a cikin ƙalaƙata da za a zauna da shi ba. Shi wannan masu katul kazzabi mai tasgiri na abin talib da cewa tuwailun, ko a shi wancan mashirmancin abin na Kaduna, abin dan gungu wanda ya zo yana mana raddi da Larabci, abin yana cewa lasna ahli sun. To irin wayannan su ne abin nan wanda duk jahilai ne gaba ɗaya. Abin nan gaba ɗaya in dai zaka tattauna da dan kalakata sai dai ka haƙuri da shi a matsayin shi na jahili, ka tattauna da shi haka. To bisa wannan kawai ina ga ai haƙuri, za mu tattauna da wannan mutumin a irin wannan yanayin. Kawai dai ya je ya buga sticker ya ta yadawa, ban san yayi wannan ba. Ya je ya sa abin wai abin ya sa topic makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma ban san an yi wannan ba. Saboda haka ban sani ba. Amma dai ka'idar shine na an samu za a yi muƙabala, amma dai ba dai topic ya zamanto wai makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ba laifi ba ne ba idan muna cikin tattauna in ka shigo da ita matsalar, zaka ji yanda za mu yi da kai. Wannan ba wani abu dan ana cikin tattauna ka shigo da matsala. Amma ni dai wannan ta zama ita ce wai matsalar da shine topic da za mu tattauna, ba a yi wannan da ni ba, ban ma san ka shirya wannan abun ba, ban san yadda aka yi ba. Abin da yasa tashin farko ba za mu yadda topic ne ya zamanto haka ba, saboda maganar makomar iyayen manzo Allah, ko a mu Ahlus sunna, in nace Ahlus sunna a zaure mai faɗi nake magana. In nace a zaure mai faɗi kenan kamar Ahlus sunna mun izala muna ciki, yan ɗariƙu na Tijjaniya da Qadiriyya duk suna ciki, a zaure mai faɗi nake magana. So kaga in a wannan zauren ne, to ai mu duka mu yan ɗariƙa ba su yadda da wannan ba, Tijjaniya, yan Qadiriyya ma ba su yadda ba. To kuma ka dawo a Ahlus sunna zaure tsutsuka wanda yake mai abin wato ainihin kuntataccen zaure, takaitaccen zaure, shine mu Ahlus sunna. In nace haka ina nufin yan izala da duk masu dai bin da'awa ta salafiyya. To mu ma in ka zo a cikin izala karan kanta ma tukunna, kai a cikin Ahlus sunna a dunkule su ma ba su haɗu akan wannan matsalar ba. Sannan in ka zo a izala ma kanta akwai bambanci, akwai saɓanin fahimta tsakanin mu abin nan da wasu akan wannan fahimtar abin nan babban malamin babanmu a Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, wannan fahimta wannan matsalar. To amma kaga akwai su abin nan Professor Pakistan da wasu daga cikin malaman mu dattawa sosai a abin Izala, su ma ba su tafi akan wannan matafiya ba. To ta yaya matsalar da mu kan mu a izala ma ba mu haɗu akan ta ba, muna da saɓani akan ta, abin da za ta zamanto wato ainihin topic of discussion, za ta zamanto majalun niqash? Ba zai yiwu ba. So ni abin da nake gani cewa mu ɗauko da asalin mu ba mu yadda da musuluncin kabalin tana ma ka shigo cikin hadisai kana rikici akan su. A'a, ka kare cewa shin zaka iya yin addini da Qur'ani? Ina laifin topic din ya zamanto abin nan wato shin za a iya yin addinin musulunci da Qur'ani zalla? Kai ka kare cewa za a iya yi, ni kuma in kare cewa ba za a iya yi ba. So ni ina ga dama wannan din aka yi.
Da kamar abin nan zai fi amfana al'umma ko mutane za su fi gane gaskiya. Amma dan menene zaka ɗauko, zaka ƙyale faffaɗan wato saɓani da muke da shi tsakaninmu da ku, ka je ka ɗauko wani tsutsukan wato ainihin saɓanin da imu imu ma wato ainihin muna da shi a tsakaninmu kenan? Na san akwai manufar da yasa kuka yi wannan, kawai aka yi ta yaɗawa makomar iyayen manzon Allah akan ta za a tattauna. Ai mun san abin da kuka yi Malam Lawan Triumph. Duk wanda yake abin ya fahimta, ya zurfafa tunani, zai gano hatta duk rikicin Malam Triumph da ake ta fama a Kano, ai asali daga shi wannan Masaikatul Kazzabi, daga shi ne abin ya faru. Me ya faru shine ya je ya fassara hadisi ba daidai ba, ya yi ƙarya a hadisin. Sai shi wato ainihin Malam Triumph ya zo yana ƙoƙarin wato ainihin ya raddi akai. To daga nan ne yan biɗa suka samu wato ainihin damar yin surutai da ihwace ihwace. Kusan su ne duk suka ƙara rawaje wato ainihin rikice-rikicen da yanzu yake faruwa tsakanin Malam Triumph da abin nan. So kaga muna da hankali, ba za mu yadda ku yi mana irin wannan abu ba. Na san abin da masu katul kazzabiyan Mallam Triumph, to ba zan yadda cewa yanzu kuma ya ƙara turo ka irin wannan ba. Na yadda za mu tattauna, amma akan shin za a iya yin addinin musulunci da Qur'ani zalla ko ba za a iya ba. Ni zan ce ba za a iya ba, in kawo dalilai na, kai kuma ka ce wato ainihin za a iya, kai ma kawo dalilanka. Bisa wannan shine abin da zan ce shine mun yadda tabbas mun ansa muƙabala kuma za a yi ta. Ko mu abin da muka fahimta na gaskiya, wallahi da kowa za mu iya tattauna, ko ma wane ne, ba wanda ba za mu iya tattauna da shi akan abin da muka fahimta ba. Sai dai ka'ida kuma topic zama ake a tattauna a ga menene za abin da me topic din, haka ake yi. So amma ka ce wai kuma iyayen manzon Allah, wannan bai cika abin da za mu tattauna akan shi. Amma dai kamar yadda na ambata, ba matsala, ka shigo min da shi. Idan muna cikin tattauna, samu wata gaba ka shigo da shi, zaka je irin amsar da za mu ba da. Amma tashin farko ya zama to shine topic din da za mu tattauna akai, ba zai yi ba. Dan haka topic din asali tashin farko mu ba mu yarda da musuluncin kuma ne ba. Mu duk yan kalakata mu yarda cewa musulunci suke ba, iskancin su kawai suke yi. In ko kuna so ku zo da Qur'ani, ku tabbatar mana Qur'ani zalla, ku tabbatar mana cewa musulunci kuke, mu kuma da Qur'anin zalla za mu tabbatar muku abin da kuke akai kafirci ne, ba musulunci ba ne ba kwata kwata. So wannan shine. Bisa wannan na yadda ayi tattaunawa akan wato ainihin yin musulunci, yin addinin musulunci da Qur'ani zalla, ko kuma wato ainihin dole sai an hada da hadisai na Annabi Muhammad da wato ainihin maganganun sahabbai da magabata. Wannan shine zai zama wato ainihin topic din. Sannan lokaci da za a yi da kuma wato ainihin pejin da za a yi, to duk abin ina ga na baka dama ka zaɓi pejin da za a yi. Sannan kuma zan sa namba wayata a ƙasa. In ka tashi wato ainihin ka kira ni, in ka kira ni sai mu ga yadda za a tattauna, a ga lokacin da za a yi bayan ka faɗi pejin da za a yi insha Allah ta'ala akan wannan, akan topic ya zamanto shine abin da kuka imani da shi cewa wai abin da za a yi musulunci da Qur'ani zalla, to mu kuma za mu ce ƙarya ne, ba dama a yi musulunci da Qur'ani zalla. Kuma ya zamanto duka idan za a yi bayanin duka Qur'anin zalla shine za mu kafa hujja da shi. Ni da kai babu wanda zai fita daga Qur'ani. Da Qur'ani zalla za mu kafa hujja akan cewa za a iya bin wato abin ba Qur'ani zalla ake addini da shi ba. Kai ma kuma da Qur'ani zalla ka kare mu wannan. Ina ga wannan ya zamanto wannan shine topic din, ba matsala. Kuma duk duniya ta san cewa dama abin da ake tuhuma ko akai kenan. Kuma ina ga anan ne ma mutane za su fi amfana, su fi fahimta. So bisa wannan mun yadda za mu yi zama da koma waye, koma waye, ni ba ruwana, ban da wani zabi in ce wai dole sai kaza. Ni sharaɗin kawai idan haka zama to kai mu'tabari ne a wajen mutanen ka, to na yadda zan tattauna da kai. Iya kawai ka'ida kenan. To kuma kai alhamdulillah na riga na samu tazkiya abin da cewa ka abin kana tazkiya ga yanan wa'annan abin miyagun abin shugabannin batan sun riga wato ainihin sun baka wato ainihin tazkiya. To bisa wannan kawai ka cika wa'incan sharuɗa din. Wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'i sirat. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.